Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Shirin da yake tattauna akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. To ‘yan uwa mata, to yau dai kwana biyu kenan ma yara sun koma makaranta. Da fatan dai kar a manta, a kullum ni dai buri na in ga 'yan jikokin nan nawa sun je makaranta da kuma kayan aikin makaranta. Domin ka sa yaronka a makaranta baka sai mishi littafi ba, ya zama dai yawo yake zuwa ko yana raka wasu ije i dawo. Musamman iyaye maza, wannan kiran gare ku ike, tunda ku ne iyaye da za a ce ku sai littafi, duk dai abin da ya kamata da za a siya, a sai wa yaro, a haɗa shi da shi a kai shi makaranta. Ko kuma iyaye mata, yanzu sababbin yara sai ka gansu tsaf tsaf tsaf, amma in Allah ya kan shekara ta ƙare yaro ya zama bususu, uniform ya yage, sannan babu dai kintsi, sai ku ringa barin jikokina suna tafiya makaranta haka ba kyau ba kyan gani. Dan Allah iyaye mata ku kula da 'ya'yanku, ku dinga tsaftace su. In fa kuka tsaftace su yanzu za su tsaftace ku nan gaba. Saboda haka kukan kurciya ne, mai hankali ne zai gane. Muna tare da Malam Abdulkadir Alahmata, kuma sannan yau za mu duba mace ne kamar yadda 'yan kwanakin can muke ta duba matsayin mace a harkar rayuwa ga baki ɗaya. To yau za mu duba mace a matsayin 'yar uwa. Malam Abdulkadir, sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ka ji abin da za mu tattauna.
Bari mu ɗan ƙara wa daɓen Hajiya Makuba. Wayannan yaran da suka koma makaranta, kamar yadda ta faɗa, wallahi rayuwa kamar cycle ne. Wani daga cikin malaman addini ya ce ba za ka gane duniya tana juyawa ba sai abin da ka aikata na alheri ko sharri ya dawo ma. Sannan ne za ka tabbatar ashe juyawa da suka ce tana yi ba wai juyawa ce ta zahiri ba, juyawa ce ta haƙiƙa. Wato duk abin da kai, whatever goes round will come round. Wannan ɗan neatness da ake saka yara, bayan ‘ya'yanka za su zama special a dinga kallon su a duk inda suka je. Sannan na biyu, Anty Lami, yana koya musu tsaftar. Yana zama musu ta'ada ne kar su zauna a cikin datti. Kuma da yawa daga cikin cututtuka, ba ina nufin ma cuta fa ta yau da gobe na amai, gudawa da shauransu ba. Cututtuka da za a ce yaro ya haɗu da aljanu, ya haɗu da kaza, ƙazanta tana taimakawa. Amma in ana mai da yaro neat, zai zama ɗabi'arsa ta zama kamar kuma yadda muka taɓa faɗa a cikin shirinmu, tsafta daban, kwalliya daban. Da yawa talaka mai kaya kala 5 yana fin mai kaya kala 100 tsafta, amma kwalliya za a iya finsa. Amma dai tsafta, akwai matar da zaki ce wallahi ka je gidanta kamar ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Kuma gidan mai yiwuwa da gurin ma da ba daɓe ƙasa ce. Amma an killace, an yayyafa ruwa, an yi, sai ka ga gurin ma ƙasar ma ta zama mai kyau gurin. Lallai mu koya yaranmu wannan tsafta. Ɗan kaɗan ne, habit ne, kuma wannan zai saka yaronki ko yarinyarki ta zama ta gari. Saboda me? Kin yi occupying, kin cinye mata lokutanta. Ba za ta samu lokacin shirme ba. Amma kowace yarinya ko yaro yana da awa 2, awa 3 a kullum ko awa 5. Anty Lami, na kallon talabijin ko game ko wasa ko ya fita makaranta, yana dawowa babu magana. Nakan yawan gaya wa mata abin da ya sa kuke samun matsala a gurin tarbiyya ‘ya'ya, da zance da baki kuke ba su umarni. Shi kuma tarbiyya ana kwaikwayo ne, saboda haka sai kun shiga ciki. Yarinyarki ta dawo makaranta, yaronki ya dawo makaranta, ko da gaba ɗaya yara Allah ya baki zukuranan wa unasa, ya haɗa miki guda biyun maza da mata. Idan sun dawo, kar ki ce ku je ku cire kayanku, ku zo ku yi kaza. Ɗauki minti 5, bi su ɗakin, zauna, kowa ya cire kayansa ya ninke. Ɗauko kayanka ka saka, za ki ga gaba ɗaya minti 5 ya ishe ku. Amma idan umarni kika ba su sai ku yi minti 20.
Wannan ya cire riga shaura wando, wannan ya cire, amma wallahi da za ki ɗauki minti 5 kacal ki je ki zauna ga kin gasu.
To ana
Yanzu ba umarni ba ne kawai, Anty Lami, ga 'ya'yan kai cire, ninke, a'a a'a, kaka cusa min, ninke ninke, ya ninke, karkaɗe, ke kuma naki sun yi gumi, shanya su a jikin can gurin. Shikenan. Kina cikin yi sai ya shiga zama ɗabi'a su. Wataran idan an ce su daina, wallahi ba su iya daina ba. Wataran za su dinga yi, ba suna yi ne wai don suna wani abin kirki ba, a'a, suna yi ne saboda ya zama musu ɗabi'a da ta'ada. Saboda haka lallai iyaye mu lura da waɗannan. Haka nan littattafai, ko da makarantar gwamnati 'ya'yanki suke yi, da karatu fa yanzu duka ya zama iri ɗaya. Wallahi duk tsadan makaranta, bambancinta da mai arha kawai kulawa. Idan Allah bai ba ku ikon kun kai 'ya'yanku masu tsada irin ta su Anty Lami da ahalinsu ba.
A wani
Wannan ƙaramar da za kuka sa 'ya'yanku ko, wallahi ki taya iyayen, ki taya iyayen, ki taya malaman da ɗanki ya dawo.
to gara ka gaya musu.
Yawanci yara na firamare, Anty Lami, ko kowa yana iya koya musu in dai ya gama sakandare, saboda abin da ake koya musu ƙasa ƙasa ne.
Sosai.
To da sun dawo, wallahi ɗauki ki biya. Akwai matar da na sani, Anty Lami, ta dalilin 'ya'yanta ta haddace Ƙur'ani izifi 10, ta haddace Baƙara, ta haddace kuma Juma'a zuwa ƙasa, saboda ana biya musu a makaranta da sunanta titsiye su sai sun bi, ita kuma bata sani ba ta haddace.
Yawwa tana Ta iya.
To shi ma bokon da sun dawo, samu timetable, ko ki nuna musu ko kar ki nuna musu. Za su dawo lokaci kaza, za su zauna lokaci kaza, za su tafi islamiyya, in sun dawo da daddare da wasa da wasa za mu yi wannan karatun, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Ke ma za ki ci gaba da shafin ƙwaƙwalwarki, sannan abubuwan da suka dame ki akan babansu da matsalolin yau da gobe za ki ji suna tafiya saboda kin samu aikin yi.
Sun tafi ma, sun tafi.
Mafi yawan lokaci abin da yake saka mata a cikin matsala, suna barin zuciyarsu too heavy, sun saka tunaninnikan shirme da damuwa a ciki. Ita kuma zuciya ba ta taɓa zama empty, ko dai ka zuba abin kirki ne ko ka zuba abin banza. To in kika mai da kanki busy, sai ki ji wasu abubuwan na damuwan ma baki san su ba. Shi ya saka dan gani da wannan abun ma da muka ɗauko na mace a matsayin 'yar uwa, za ki ga musulunci duk da nauye-nauye da ya ɗora wa 'yan uwa akan 'yar uwarsu mace, ita ma ba a batta haka ba.
A baya ba a dama.
Ba a batta baya ba.
Ai ne.
Saboda babu wanda ya isa ya lura da ke sama da kanki, babu wanda ya isa ya baki kulawa sama da kanki. Idan baki nutsar da kanki ba, wallahi za a yi miki alheri ki gan shi a sharri. Idan baki saita kanki kin zauna a cikin normal ba, wallahi za a kyautata miki ki zagi. Za ki zama bauɗaɗɗiya. Kowa yana jin tsoron mu'amala da ke. Kowa yana jin tsoron sharrinki. Yanzu da yawa daga cikin masu kuɗi, Anty Lami, in kana tattaunawa su, suna son taimako, amma yanayin da talakawa suka sa kansu a ciki suna tsoron yin taimakon. Yana yau ka ɗan samu dama ka fita kasuwa ko wani sabga Allah ya yassare maka, Anty Lami, to kuma wai baka isa ka zo kai alheri ba, sai ya zama ɗabi'a. Wanda kai kira yanzu ka ba ƙaramin buhun shinkafa, shi kenan kuma gobe da jibi zai kawo maka cewar bai da riga, za a yi auren 'yarsa, sai ya zo ya tona ma asiri. Daman kai ma ɗan buga 50 kake, depending game kake, ɗan kariya kake, rage wata buƙatar kai don ka taimake shi, to kuma ka buɗe wa kanka ƙofar fitina. Wani ya ce fa yana ɗan taimaka ɗan uwansa, ran yana tashi da safe sai ya ga text ɗin ɗan uwan, kuɗin haya ta ya ƙare.
A
Ya ce shi ya daɗe shi kansa bai samu ne, bai taɓa samun, ya kusa shekara bai samu 1,000, 100,000 ba a dunƙule. Shi yana gaya mai bashi 150,000 zai biya kuɗin haya.
ɗari wataƙil da wani abu ma.
To lallai sai mun lura da kanmu kafin a lura da mu. Ita mace, kamar yadda muka faɗa wannan satin, mun bi gaɓoɓin rayuwa, muna ɗauko matsayinta da yadda musulunci ya ajiye ta da yadda waɗannan masu bauɗaɗɗen tunanin suke fassara aƙidan musulunci. Shi so daga cikin waɗanda Allah ya ƙulla alaƙar mace da su bayan waɗanda muka yi a baya, mace a gurin addinin musulunci a matsayinta, mace a matsayinta ta 'ya. Yanzu muka zo mace a matsayinta ta 'yar uwa.
'Yan uwa.
To 'yan uwa su ne dirka ta biyu a gurin mace. Na ɗaya iyayenta, shi muka tattauna a baya. Iyayenta su suka haife ta, zai iya yiwuwa ita kaɗai suka haifa, zai iya yiwuwa da 'yan uwanta. To 'yan uwan nan wace alaƙa ce ta haɗa su da wannan yarinyar da aka haifa musu? Iyayen ne suka haɗa alaƙar. Shi yasa iyaye ne farko tushe. Duk wani da ba iyaye ba farko ne, reshe ne.
Saboda haka menene alaƙar su, ya addini ya ce su zauna a cikin alaƙar su? To 'yan uwa kala biyu ne. Akwai 'yan uwa mata, 'yan uwanta mata, wanda alaƙar da take tsakaninsu alaƙa ce da yadda ake faɗa domin a fitar da rahamaniya, Anty Lami, jin ƙai da liɗifi. Sai ake ce wanda iyaye suka haife ku tare, sai ake ce musu ɗan uwa.
'Yan uwa.
Me yasa ba a ce musu 'yan uba? In an ce 'yan uba kamar wani aibata ne, wani ne da baka sa ran alheri a gunsa.
Da ba
To saboda haka wannan ita ce alaƙa na farko da ake so ta kasance a tsakaninku, alaƙa paternal alaƙa, maternal alaƙa, alaƙa ta 'yan uwantaka.
tana.
Shi ya saka lokacin da Annabi Musa ya dawo ya tarar da Annabi Haruna ya bar shi a cikin al'ummarsa, sai ya zo ya tarar suna bauta wa ɗan maraƙi. Wato da ya zo sai ya kama kansa da gemun shi yana cewa me yasa ka bar su suke bauta ɗan maraƙi? Me yasa baka bi ni ka je ka gaya min ba da kaga sun ɓata? Sai yake ce mishi ya bani umma, ya ɗan uwana, ya ɗan mahaifiyata. Ma'ana to alaƙar da take tsakanin 'yan uwa da mace alaƙa ce ta jin ƙai da tausayin juna. Alaƙa ce wannan kawai abin da Allah yake so a cikinsu. Da yawan ayoyi Anty Lami ba su zo a kan cewar ka tausaya ɗan uwanka ba. Kin san menene? Saboda an san abu ne kawai na wajibin sai ɗan uwa ya tausaya ɗan uwa. Amma sai Allah yake ba da misali. A wani gurin sai ya ce da kafirai musamman Yahudawa sashinsu ‘yan uwa ne ga sashi. Kuma in ba ku zama ‘yan uwan juna ba za ku samu matsala. Ashe wai ‘yan uwantaka kawai kamar ana cewa taimakekeniya ce.
Kekeniya.
Kin gane? Ana amfani da ‘yan uwantaka ita kanta kalmar a gurin taimakekeniya. To shi ya saka da wajibcin da shari'a ta saka wa mace a cikin danginta domin ta zama tana da comfort zone. Da ta bar hannun iyayenta za ki ga Anty Lami a cikin dangi haka mace take zama. Tana fara wayo, wannan ya ɗauka, wannan ya siyo mata ribon, wannan ya siyo waye, za ki ga da karo-karo take tafi da rayuwarta. Wannan ta rage mata atamfa, wannan duk gida inda ɗa namiji da ɗa mace yayi wahala ki ga macen bata ninka namijin kayan sawa ba. Kowa ya fita ke daidai da kaya sai aka saka masu sha'awa da kyau na mata ne.
Na mata ne.
Da ka ga ɗan takalmi mai fulawa ko riga sai a ce ta mata ce.
Ce wannan ta mata ce.
Sai ki ga kuma batta da tsadar tsiyar da wani ba zai iya siya ba. Wani ɗan uwan ba a morarsa amma sai ki gan shi da ƴar riga. To alaƙar da addini ya ɗora kenan. Na ɗaya mataki na farko kenan. Mataki na biyu, idan iyayen wannan ƴar ba sa raye, ita kuma ba ta yi aure ba, duk nauyin da yake kan uba ya koma kan ɗan uwanta namiji.
Ɗan uwanta.
Ɗan uwanta namijin nan ƙaninta ne ko wan, ba alfarma ya mata ba. Idan mahaifinsu ya mutu sai aka raba gado, mahaifinsu ya bar 1.5 miliyan, sai aka raba gado aka ba shi miliyan 1, lizzakar misali hazul unsayni, aka ba ta 500. To wanda aka ba ta wannan 500 ɗin nata, wannan miliyan 1 kuma tasu ce.
Tasu ce. Shi da ita.
Rubutaccen haƙƙi ne a ciki, ba wai menene ake cewa ba, ba wai ganin damarsa ba ne ya taimaki ‘yar uwarsa. Zai tsaya a kan sha'aninta ne, dole ya lura da ita. To da yawa amma waɗanda suke nazarin zamani sai su ce ai an tauye mata haƙƙi, ubanta ma ya mutu, amma yanzu an ce wani ne kuma zai ci gaba da tafi da rayuwarta kuma ko da ƙaninsa ne. To daga cikin alamomin tashin alƙiyama, ma'aiki ya ce alƙiyama ba za ta tashi ba har sai ya zama namiji ɗaya yana da mata 40 a ƙarƙashinsa ko 50 a wata ruwaya. Yana lura da su, nauyinsu ne.
Lura da su.
Ashe ita mace 'yar gatan a lura da ita ce. Ashe da aka ce wannan ya zama shine waliyin al'amarinta, ba wai shugabanta aka ce ya zama ba. Da yawan lokaci muna canja shari'a salon abin da ta saka. Yanzu da shari'a ta ce ɗan uwa ya lura da ‘yar uwarsa, to abin da kowa yake faɗa irin wai yanzu a ƙarƙashinsa take, ya takura mata in za ta fita sai da izininta, sai da izininsa in za ta kula. Saboda haka ita ƙasƙantacciya ce. Anty Lami, a kasuwanni ina jin ai akwai duk kasuwa akwai shugabannin kasuwa. Wani shugaban kasuwar ba shi da jari 1/3 na wani wanda ba shugaban ba, haka ne ko ba haka ba ne? Wannan shugaban ya nuna shi ne maƙasƙanci, wancan maɗaukaki, wannan maƙasƙanci. Yanzu mai gadin gidanki da zai ce zai kulle ƙofa in kika buga sai ya ce waye, Sannan ya buɗe da ke da shi, waye maɗaukaki? Shi ne maɗaukaki ko ke ce maɗaukakiya?
Ni ɗin ce tun da gidana ne.
A'a. To ashe wanda aka ce a lura da shi baya nufin addini ya ƙasƙantar da shi kenan. A mafi yawan lokaci shi yasa shari'a ita abin da ta bambanta da ragowar a shu'uni. Ita a gurinta sayyidul umma hadimuhu, shugaban al'umma shine mai musu hidima. So da haka dan an ce ɗan uwanki ko miji ko ƙaninki ne ya jagoranci al'amuranki, aurar da ke, responsibility aka ɗora man, nauyi aka ɗora masa wanda idan kuskure ya zo shi Allah zai tuhuma. Idan daidai ya zo shi ne to be blame, shi ne a rigima, shi ne a tashin hankali.
Kash, masu sauraron mu da kuma kallon mu, to za mu dakata a nan, amma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri da muke yi na Ina Mafita. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. Amma fa kar a manta a ɗaga mana hannu, wato ai liking kuma ai sharing, sannan kuma ai subscribing wannan tasha tamu. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Mun gode.